To wannan haramun ne a addinin Musulunci. Mijinki shine zai miki wasa ki ji daɗi, mijinki shine zaki zauna kusa da shi ki yi farin ciki. Kuma idan kika yi zamantakewa na aure, za a baki ladan mutum 70. Saboda haka ba ƙarami ba ne. Saboda haka Annabi Muhammad ya ce ko mata tana girkin ƙosai, ko tana tuya ƙosai, ko tana tuya waina, in miji ya kira ta, to ta zo da gudu kuma ta biya mishi bukatan da abin da Allah ya ce. Wannan shine aure, wannan shine zamantakewa. Ko kuna gani in ana irin waɗannan maganan, wani zai ce, "Kai, malam ya ɓaro maganganu yake zubawa." To ai a makarantu ɗaɗɗaya ne 'yan matan da ba su san akwai sex education. In ka ce ma kai kana ganin kai kana kallo, su suna kallon kalata, sun san kome. To gara mu haska musu da tocila su gani abin da shari'a ya faɗa. In ba haka ba, ba ta yadda za mu yi mu gaya musu. Ina gaya muku, yarinya in kika yi wasa kika yi kishiya da ita, yar shekara 17 ko 18 ko, idan kika yi kishi da ita, wallahi in ba ta sa tsoron Allah ba, ko iyayenta sun ba ta tarbiyya ba, wallahi ke da kika yi shekara 40 da miji, sai ta kore ki da kirza, sai ta kore ki wallahi, ba ruwanta. In kika yadda ma kika sake zaki dinga tanka tanka, bai sha mata kai mata ce sai in shi kaniyanki. Bai sha mata kai ba ta zo ta dura ashar. Ke kuma ai ba girman ki ba ne, kina shekara 40 ki fada da yarinya yar cikin ki, kina kishi da ita. Ita ba za ta gani ba. Min daga dama sai ta ce, "Billahi azim ni sai mu daku, sai mu daku, mu haɗa ƙirji mu daku." Kuma ita akwai ƙarfi a jikinta. Ke kin kai shekara 40, kika yi wasa sai ta ɗaga ki ta maka ki a ƙasa. Kuma ai zaman kishi kuke yi da ke da ita. Saboda haka shi wanda ta yi biyayya ita ce babba. Don haka ku mata ku kiyaye irin waɗannan abubuwa. In kun gani wannan bolon-bolon da ake saidawa, in kun ga waɗansu suna yi, dan yanzu irin wannan sex doll ɗin, ko kuma wannan mata mazanen maza ɗin wanda ake sayarwa ɗin, mai electric charging wanda ake sayarwa ko da batir ɗin, mata sai su gaya muku, masu smuggling abin, masu saidawan, sai su ce, "Aha, in kin saya ba ruwanki, ba ruwanki da HIV, ba ruwanki da wani ciwo, ba ruwanki da wani infection, ai naki ne, ke kika saya, ran kika ji bukatan abunki ki yi abunki, ki ɗauka ki ɓoye a ki wanke shi ki ɓoye a ƙasan akwatinki." To wannan shaidanan tun mutanen da akwai wanda suke biyan buƙata da bawo da 'ya'yan abun nan da itacen ayaba. Shaidanu.